Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gamayyar wasu ƙungiyoyin fafutuka sama da 30 a Najeriya ƙarƙashin inuwar Serap sun maka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a gaban kotu bisa tuhumarsa da laifin naɗa 'ya'yan jam'iyyarsa ta APC a matsayin kwamishinonin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC. Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP zaɓen 2023, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya ce yadda gwamnati ke haɗa kai da kotuna wajen ƙwace mulki daga jam'iyyun hamayya, hakan wata babbar barazana da annoba ce ga makomar demokradiyya a Najeriya. A yayin da ƙura ke ƙara turnuƙewa da barazanar shiga zanga-zanga mai zafi a wasu ɓangarori na ƙasar nan daga masu ƙin jinin hukuncin kotunan ɗaukaka ƙara da suka sauke gwamnonin hamayya uku cikin kwanaki 4 kacal. Jam'iyyun APC da NNPP mai mulkin Kano sun ce iya wuya sun aminta da yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla kafin da kuma bayan yanke hukuncin shari'ar zaɓen gwamna. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Gamayyar ƙungiyoyin fafutuka a Najeriya sama da 30 sun shigar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙara a gaban babbar kotun tarayya da ke birnin Ikon jihar Legas. Suna ƙalubalantarsa bisa rashin adalci na ɗauko halastattun 'ya'yan jam'iyyarsa ta APC waɗanda suke da shaidar katin jam'iyya tare da naɗa su a matsayin kwamishinonin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Cikin wata sanarwa daga gamayyar ƙungiyoyin da suka haɗa da Serap da kuma BOG IT tare da sauran ƙungiyoyi da ke bin diddigin masu mulki suka fitar a Lahadin da ta gabata, sun ce ɗaukar wannan mataki ya zama wajibi ganin yadda shugaban ƙasar ke neman wuce makaɗi da rawa wajen yin amfani da ƙarfin ikonsa yana yin abubuwan da suka ci karo da doka ko kuma dai abubuwan da za su haifar da naƙasu ga makomar demokuraɗiyya. A cewar wacce sanarwa, mutum huɗu cikin 10 da shugaba Tinubu ya miƙa wa majalisar dattijai a kwanan baya kuma aka sahale musu naɗawa a matsayin kwamishinonin hukumar INEC, dukkaninsu 'ya'yan jam'iyyar APC ne kuma sun taka rawa akan hada-hadar zaɓen da ya gabata. A don haka ne ƙungiyoyin suke kira ga kotun da ta fitar da order of mandamus da za ta tilasta wa shugaban ƙasa Tinubu da shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio da su cire sunayen waɗannan mutane huɗu daga cikin jadawalin mutum 10 da Tinubun ya aika yana fatan naɗa su akan wancan mukami na kwamishinoni. Serap da waɗancan ƙungiyoyi sun ce idan an yi la'akari da sashe na 157 na kundin tsarin mulkin ƙasa, dole ne shugaban ƙasa ya naɗa waɗanda suka cancanta akan ire-iren wannan matsayi, ba wai waɗanda suke da rauni ta fuskar nagarta ko kuma ayar tambaya ko ma alaƙa da wata jam'iyyar siyasa ba. Babban aikin hukumar zaɓe shine gudanar da zaɓe mai cike da adalci tare da ɗabbaka demokuraɗiyya, kuma rashin saka siyasa a waɗanda za a naɗa akan ire-iren waɗancan mukamai tare da duba cancanta shine ƙashin bayan adalcin da za a samu cikin kowane zaɓe a Najeriya ba tare da tauye 'yancin kowa ba, a cewar gamayyar waɗancan ƙungiyoyi. Ba ma iya wannan ba, hatta zancen yadda take kayawa a kotunan ɗaukaka ƙara da ake samun hukunce-hukunce na sauke wasu gwamnonin jam'iyyun hamayya tare da miƙa nasara ga 'yan takarar jam'iyyar APC mai mulki. Shi ma hakan wasu na ganin cewa wata ƙullalliya ce daga jam'iyyar APC domin ganin ta samu cikakken iko da mafi rinjayen jihohi a kakar zaɓe ta gaba, ma'ana dai takidin shekarar 2027 ake yi. Ko da a cikin wata sanarwar manema labarai da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya fitar a wannan rana, ya fayyace ƙarara yadda jam'iyya mai mulki ke amfani da ƙarfin iko tana neman kassara tsarin demokuraɗiyya da kuma lalata ɓangaren shari'a. Domin Atiku Abubakar cikin wannan sanarwa ya fassara abin da jam'iyya mai mulki ke yi a halin yanzu da ƙarfa-ƙarfa take demokuraɗiyya da kuma yi wa fannin shari'a kisan mummuke ta hanyar shigar da buƙatunsu na harkokin siyasa ga fannin na shari'a, tare kuma da yin abin da suka ga dama wajen neman ƙarin ƙarfin iko domin ci gaba da kassara ɓangarorin hamayya na wannan ƙasa.
Masilan a baya-bayan nan kotunan ɗaukaka ƙara sun sauke gwamnonin jihohin Kano, Filato da kuma jihar Zamfara, wadda ita Zamfara ma aka ce zaɓen bai kammala ba. Ko da dai dukkanin gwamnonin da ke kai sun ce za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, amma a wajen jagororin jam'iyyar APC hakan wani shure-shure ne wanda ba zai taɓa hana mutuwa ba. Cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an jiyo shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana yin shagube ga abokanan hamayyar su, musamman a jihar Kano, inda yake ganin cewa koma wace irin ƙara za su ɗaukaka ba za su taɓa samun nasara ba, tunda dai jagoransu ya faɗa yanayi na tangal-tangal. Amma dai masu sauraro, a biyo mu zuwa nan gaba kaɗan domin jin wannan lafazi na tsohon gwamna, wadda kafin nan wasu daga cikin mabiyansa a siyasa irin su Salihu Tanko Yakasai Ɗawisin Kano suna ganin cewa in dai hujja ce za ta yi aiki a ƙarƙashin hurumin doka, to fa babu abin da zai hana Gawuna da Garo zuwa karagar mulkin Kanawa.
Wannan ta saka gaskiya bayan an yanke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara na gamsu cewa ƙwarai da gaske hujjojin nan sun yi, kuma gaskiya daga yadda abubuwan suke tafiya kotun kolima wato Supreme Court za ta tabbatar da wannan hukunci da izinin Allah. Fatan mu dai kawai shine su da za su shigo su Gawuna da Garo, Allah Ubangiji ya ba su ikon sauƙi wannan nauyi da suka ɗauka. Al'amuran jihar Kano da matsalolin da yawa zo su tukufa su fara aiki su ci gaba da yi wa al'umma hidima. Su kuma da suka rasa gwamnati, musamman shi gwamna mai barin gado Abba Kabir Yusuf, ina fata zai amfani da wannan dan lokaci da ya rage na appeal court ya mai da hankali ya rabu da mutanen Kano lafiya, ya dan bar wani abu da za a iya tunawa da shi. Dai daga bayanan da muke samu, da zarar kotun koli ta yanke hukunci, to ko sunansa ma ba za a saka a jeran sunayen gwamnonin jihar Kano ba. Amma wannan ba za ta hana a tuna shi a wala Allah bisa wasu 'yan ayyuka da zai yi ba daga yanzu zuwa lokacin da zai sauka. Mu dai addu'a mu shine jihar Kano ta samu ci gaba, kuma in Allah yarda za ta ɗau seti a ƙarƙashin tafiyar Gawuna da Garo da yardar Ubangiji.
Salihu Tanko Yakasai kenan, Ɗawisin Kano, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP, kuma a yanzu na hannun daman shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje. To amma wasu daga cikin manyan ƙusoshin siyasa, musamman daga gidajen hamayya, gani suke gwamnatin APC ɗin na shirin ɗora ƙasar nan ne akan tafarkin mulkin jam'iyya guda, wato one party system, wanda kuma hakan kaɗa'an ya ci karo da tsarin dimokuraɗiyya. Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa babban mai taimakawa Atiku Abubakar ne a harkokin yaɗa labarai, ya ce baya ga illa ga dimokuraɗiyya, hakan kuma babbar barazana ce ga fannin shari'a.
Kuma karka manta kansa ban alkalin kotun koli wanda ya yi ritaya, wato Justice Dattijo, a cikin bayanansa na bankwana ya bayyana irin barazana da ake samu cin hanci da rashawa da ya yi kacucu a ɓangaren wannan shari'a. Wannan babbar hujja ce da zaka kalla cewa lallai akwai babbar barazana ga ɓangaren shari'a, wanda ɓangare ne da ya kamata a ce yana cin gashin kansa, amma za ga cewa 'yan siyasa na amfani da buƙatar kansu domin tsallakewa tare da samun nasara bayan al'ummar ƙasa sun riga sun yanke ko kuma sun riga sun yi zaɓuka tare da zaɓen wanda suke gani shine zai jagorance su, amma sai a ringa amfani da ɓangaren shari'a ana wato yin abubuwan da bai dai ba. Ina mai tabbatar maka irin waɗannan hukunce-hukunce musamman za ga cewa jihohi ne waɗanda suka zo daga ɓangaren jam'iyyu na hamayya, musamman ita jam'iyyar PDP da NNPP, da za ga jihar Kano kuma jihar Zamfara da jihar Plateau da kuma jihohi waɗanda shari'o'i ke gaban waɗannan kotu, musamman na sauraron Court of Appeal. Yana mai tabbatar maka idan ba tashi tsaye ba akwai babban ƙalubale wanda tun a baya mai girma Jira Adamu Alhaji Atiku Abubakar ya ƙara bayyana wa al'ummar ƙasa cewa kamar jam'iyyar APC da ke mulki ƙoƙari take tare da yunkurin tabbatar da wato jam'iyya ɗaya a Najeriya. Wannan kaga abu ne wanda aka ce abin da babba ya hango yaro duk abin da ya hau ba lalle ya gani ba. Suna mai tabbatar maka abu ne da ya kamata lalle al'umma su kalla, kuma lamari ne wanda dukkanin masu kishin wannan ƙasa sai Allah wadare da irin waɗannan wato amfani da kotuna da ake yi domin samun hukuncin da ba shi ne ya kasance a zukata ko kuma ya kasance zaɓin al'ummar ƙasa ba.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mai taimakawa Atiku Abubakar a harkokin yaɗa labarai. Tunda yake zancen na shari'a ne da kuma sakamakon da ake samu musamman a kotunan ɗaukaka ƙara, kamar yadda aka sani yana cikin manyan batutuwa da suke ɗaukar hankali yadda ta kaya akan shari'ar kujerar gwamnan Kano, wadda aka tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna cewar Dr. Nasir Yusuf Gawuna shine halastaccen gwamnan Kano. Kamar yadda aka ji, tuni gwamnan na Kano da jam'iyyar NNPP suka shirya ɗaukaka ƙara.
Zuwa kotun ƙoli kan wannan hukunci, wanda suka ce ba a yi musu adalci ba kuma ba a yi wa mutanen Kano adalci ba. Cikin wani faifan bidiyo ma da ya karaɗa shafukan sada zumunta, an jiyo gwamnan yana faɗin cewa ko da duniya za ta hana su wani abu saboda suna yi wa Kwankwaso biyayya, to Allah raka taki gona. Ko menene ta cewar hadiman Gandujiya a wannan kadami? Ga Honorable Ahmad Dauda Lawan.
Ba su da aiki a kowane lokaci sai faɗa cewa an zalunce su, an musu abin da ba daidai ba. Ya kamata mutanen Kano su ƙara fahimta cewa shi zaluncin nan fa kala kala ne, kuma mu fito mun ce yayi zalunci ba a lokacin da ya je rushe mutane guraren cin abincinsu a nan masallacin Idi ba. Da bayan wannan akwai mutane da aka yi promotion, ma'aikatan jihar Kano baki ɗaya aka cire musu wannan promotion din, wani an ƙara mai 20,000, wani sama da haka. Ba mu ce an zalunce su ba. Sannan akwai mutane da muka ɗauka aiki sama da mutum 12,000, ya zo ya ce ya kore su, ya raba su da wannan aikin. Su wayannan mutanen duk da aka yi wannan abubuwan ba zalunci bane ba, amma an zo an yi shari'a, sun yi kurakurai a cikin shari'a tun daga farko. Kotu ta yi adalci, an duba abin nan, lauyoyinsu suna nan da su ake wannan shari'ar, an tabbatar da cewa sun yi kurakurai akan wannan shari'a, amma sun ki fahimta, gani suke kamar wani ne ya ƙwace musu zaɓe ko kuma zalunta su aka yi. Mun yadda an zo an yi zaɓe, an ayyana su a matsayin wanda suka ci zaɓe. Mun tafi kotu muna kalubalantar zaɓen, mun kawo hujjoji, magana muke kamar yadda dokar ƙasa ta yi magana cewa sashi na 177 ya yi magana cewa duk ɗan ƙasa in zai tsaya takara, kamar yadda zama dole sai ya zamto yana da secondary school, to haka ma ya zama dole sai jam'iyyarsa ta kai ta sa shi a cikin kundin rijistar ta kai INEC kwana 30 kafin a yi zaɓen fitar da gwani. Haka wannan ya tabbata cewa Abba bai cika waccan ka'ida ta constitution na sashi na 177 ba.
Honorable Ahmad Dauda Lawan kenan, tsohon mai taimakawa tsohon gwamna Ganduje kan ayyukan raya ƙasa. Sai dai gusawarsa ke da wuya, sai shi ma mai taimakawa gwamna Abba Kabiru Yusuf a harkokin yaɗa labarai, Honorable Bashir Sanata, ya shigo filin yana mai faɗin cewa bai kamata masoya su yi sanyi wajen ci gaba da addu'o'i ba, domin addu'a ita ce takwabin mumuni, musamman a gabar da ake neman zaluntar su.
Bai kyauta a ce mai sanya da addu'a ba, kamata ya mu matsa ƙaimi kuma mu riɓanya addu'a a wannan lokacin. Addu'a muka yi tun muna ƙasa har muka zama a bisa, wanda kuma yanzu ya kamata mu jaddada addu'a, saboda mun san cewar Allah yana gaggauta addu'ar wanda aka zalunta, mu kuma an zalunce mu. Da haka addu'ar da zamu tsakaninta da Ubangiji babu hijabi, babu shamaki. Muna da yaƙini cewar in Allah ya yarda sai gaskiya ta rinjayi ƙarya, domin za a yi ta yin abu kala daban-daban. Aka ce rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya tak ita ce ta mai kaya.
Amma idan kana faɗin haka, wasu zai ce su ma 'yan jam'iyyar APC suna cewa ku kuka zalunce su, kuka yi musu abin da ba daidai ba. Wato magana wa za a ɗauka a ciki?
To menene abin da aka yi ba daidai ba? Ai fitowa aka yi filin zaɓe, ƙuri'a ta raba, kuma wanda duk ɗan APC da yake aƙili mai hankali ya san cewar mun kayar da su zaɓe. Da haka muna faɗa, in har zaɓen nan hakkinsu ne, Allah ka ba su. In ko ba hakkinsu ba ne ba, Allah ka nisanta su da mulki, kuma kar Allah ka jarrabi Kano da wa'yancan mutanen a wannan lokacin. Dan an fara saita Kano, an fara gyara Kano, amma yanzu daga yin wannan ɗan abin da aka yi, sai muka ga irin mutanen da aka raba da ƙwacen waya a jihar Kano su suka fi kowa murna, amma bayan su babu wasu nutsatsu kamilallun mutane masu mutunci, masu martaba, masu hankali da zaka samu suna murna a garin nan.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mai taimakawa gwamna Abba Kabiru Yusuf a harkokin yaɗa labarai. To amma a wajen shugaban ƙungiyar APC Media Forum Sale Kalakawu, alhaki fa da Bahaushe ke cewa kwikwiyo shine ke bibiyar Kwankwasiya da dukkanin jagororinta.
Yau kun roƙi Ubangiji Allah ya bayyana gaskiya, ya bayyana ta akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kun roƙi Allah ya karya azzalumai, ya karya ku, domin har yanzu ku kuke tumbele kuma mu ne da nasara. Duk abin da kuka roƙa na sharra akan mu yau ku ya faɗawa, abin da kuka roƙa na alkhairi akan ku mu ya faɗawa. Saboda haka a koma da baya a ga ina gizo yake sakar. Duk wannan shirye-shirye da ake da kama kaman kafa da duk abin da za a yi, abin ba zai bar muku ba. Waccan addu'a da muka gaya muku, 'yan kasuwa sun yi, kun tozarta su, kun wulaƙanta su, kun tsiyata wa'yansu, kun tagayyara wa'yansu. Mutanen ne suka ɗaga hannu sama suka yi addu'a, suka roƙi Allah ya saka musu. Ba a yi nisa ba Ubangiji ya nuna shine fa'alin lima yuridu, ya bayyana gaskiyarsa akan abin da ya faru. Saboda haka duk wani shirye-shirye da ake na a dawo jam'iyyar APC saboda kujerar gwamna ta tsira, in an tashi dawo jam'iyyar APC ba da shugaban ƙasa za a tattauna ba, da shugaban jam'iyyar da kuka yi wa duk wannan sharance-sharancen da duk abin da kuka gaya masa, yau da shi za a tattauna. Shi kuma zai zo i ɗaga hannun madugu i faɗi cewa yana da inganci ko bai da inganci. Mai girma shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi zai yi wannan alfarmar.
Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano. Hallau dai cikin mabiya Kwankwasiyar akwai Ibrahim Halilu Bichi, daraktan yaƙin neman zaɓen Dr. Ado Abdu Bichi, wanda ke takarar shugabancin karamar hukumar Bicin kenan, ya shigo yana kokawa kan irin hukuncin da suka samu a kotu, wadda a cewarsa bai yi musu daɗi ba.
Ba mu ji daɗinsa ba, saboda abin ya duk wani tunaninmu da wani tunanin talakan jihar Kano da al'ummar jihar Kano yau suna cikin tashin hankali, suna cikin firgici, domin wannan abin da mu muka fito muka zaɓa ne da hannunmu, ba wani ya zaɓa mana ba. To amma abin da muka gani da na farko da na biyu duk jarabawa ce Allah yake jarabtar mu, kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci wannan jarabawa, saboda al'ummar jihar Kano Abba suka zaɓa, al'ummar jihar Kano Abba suke so, amma wasu 'yan tsirarin mutane suna so a juya abin da ba a zaɓa ba a basu. To amma Allah ya fi su. Ba mamaki wannan abin da ya zo yanzu jarabta ce Allah ya mana sau ɗaya, sau biyu, ba mamaki a na ukun mu ne za mu samu nasara. Kamar yadda na ji mai girma gwamna ya faɗa, abin da ya burge ni, ya ce wannan abin ƙaddara ce, in Allah ya ƙaddaro mana wannan shine iya bakin yin mu, to a nan iya za mu tsaya. Idan kuma Allah ya za mu ci gaba, to za mu ci gaba, babu wanda ya isa domin wannan abin Allah ya rubuta sai mun yi gwamna a jihar Kano. In ya rubuta sai mun shekara 8, sai mun yi shekara 8. In bai rubuta ba, iyakanmu ne, iyakanmu kenan haka. Saboda haka a nan ina kiran 'yan uwana 'yan jihar Kano mu ci gaba da roƙon Allah akan wannan shari'a da za a je ta gaba.
Ibrahim Halilu Bichi kenan, daraktan yakin neman zaben ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Bichi, Dr. Ado Abdu Bichi. Sai dai a wajen Shamsuddin Garba Kore daga Dawakin Kudu, yana ganin cewa hakan fa wata nasara ce wadda za ta ci gaba da tabbata a gare su ko da a kotun ta koli. A da haka an yi ɗan kallo lafiya mai wasan ma lafiya.
Ina gode wa matasa 'yan uwana na jihar Kano na jam'iyyar APC da suka ba haɗin kai a wannan zama da aka yi na biyu, ba tare da an yanke hukunci, ba tare da an yi tashin hankali ko fitina ba. Muna zaune cikin kwanciyar hankali. Mu Allah muke roƙo kuma muna yin addu'a, ba zama muka yi ba. Muna sa a ranmu insha Allah Allah zai ba mu nasara, saboda mu alkhairi ne a cikin zukatanmu.
Ba kwa ga irin abubuwan alkhairan da ake cewa gwamnatin yanzu tana yi, in kuka zo kamar mai da hannun agogo bayan?
Ubangiji ya riga ya ga abin da yake cikin zukatanmu, shi yasa zai ba mu nasara. Ba wai muna sa da iyayenmu za mu ci ba ko kuma da iyayenmu za mu samu nasara ba, a'a, mu Allah muka miƙa komai, duk lamarin mu muna ga Ubangiji subhanahu wataala. Sannan kuma ina so na jin kunne ga iyayenmu da yayyenmu, shi lafazi da kalamai su suke rusa mutum. Idan ka iya kalamai masu daɗi zaka zauna lafiya, amma kalamai marasa daɗi su suke rusa mutane. Kamar su wayannan abokan adawan mu, kamar yan Kwankwasiya, su ba su iya lafazi mai daɗi ba, saboda kusan duk kalaman su ne suka rusa su da kuma ayyukan su, kamar rusa-rusan da yake yi a wannan masallacin idin da ya rurrushe. Ya zo yana yin wani abu wanda ba a cikin aiki yake ba, ya zo yana abu kamar na ƙiyayya da gaba, wanda bai san wanda ya zo ya taba kaya ba. Wani mai bi ma bai da abin da yake riƙe iyalan shi da wannan abubuwa, ya zo ya rusa musu ba tare da kuma ya musu komai ba. Kaga wannan ya shiga haƙƙin mutum, kuma kaga Allah baya barin haƙƙin wani.
Shamsuddin Garba Kore Dawakin Kudu kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Haka ma lamarin yake ga matashi Sani Idris ɗan Kunkuru, wanda ya leko yana gode wa mutanen Kano da Minjibir a madadin Sale Ado Minjibir bisa addu'o'in da ya ce sun yi har Allah ya tabbatar da nasara ga Gawuna Garo.
A madadin Sale Ado Minjibir ya ce a gaya wa mutanen Minjibir yana godiya ne muku ban gajiya bisa addu'o'i da kuka dinga akan Allah Ubangiji ya tabbatar wa da mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna nasararsa a kotu. Kun yi addu'a ta farko, mun samu nasara a tribunal, an karya kafa ɗaya, an samu nasara a appeal, an karya kafar. Ita a gaya muku ku ƙara wannan addu'a, ku ɗauko wannan carbi na ku ɗan maka, ku yi addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan kotu Supreme Court wacce daga ke sai Allah isa, Allah ya sa kuma ku tafi za a yi wa Abba gaba ɗaya awon gaba da shi.
Duba da idan aka yi waiwaye, akwai wa'inda ta faru da su, su ma gwamnoni ne a baya, kuma a ƙarshe Supreme Court ta warware komai.
Alhaji, ba irin wannan hukuncin bane. Duk wanda i karo da kai ko kokawa muka da kai, na kada kai so ɗaya, na kada kai so biyu, kar ka yadda mai na Ai akan ba su da hujjoji, na gaya ma an gama.
Wai akan me kuke kalubalanta su? Me kuka shigar da su?
Su sun sani, su sun sani da ikon Allah in akuya ta tafi barbara da ciki za ta dawo da ikon Allah. Kwara ku haƙura ku tarkata ku tafi, jiniya za ta bagwale, za ta koma Nasarawa.
Matashi Sani Idris ɗan Kunkuru kenan, ɗan jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Minjibir. Kamar yadda aka ji a shirye-shiryenmu na baya, Shehu Isa Direba ya shawarci gwamna mai barin gado Abba Kabir Yusuf da ya gaggauta shirya kwamitin miƙa mulki domin gudun ɓata lokacin sabuwar gwamnatin Gawuna da za ta zo nan da wasu makonni. To da alama dai wannan lafazi bai yi wa mabiya Kwankwasiyyar daɗi ba, domin a cewar Ibrahim Aibi Bello akwai mamaki a jiyo shehun da irin wannan lafazi mai kamanceceniya da mantuwa game da tsarin mulki.
Shin Isa Direba dama lokacin da za a yi wannan hukunci ana sanar da shi ne, ko kuma iyayen gidansa shi Usman Alhaji sakataren gwamnati, akan cewar Kafin a zo a yi hukuncin ma a shi an sanar da su ne? Shine abin da nake tambayar shi Isa Direba.
Amma baka gani kuma ganin cewar sun samu nasara a wannan kotun da ta ɗaukaka ƙara, wannan take alamta cewar ya kamata su fara jan kunne ga waɗanda lalitar al'umma take hannunsu?
To ai ka da mage bayan ka bane. Mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar NNPP mun sani cewa har yau har kwanan gobe cewa Abba shine gwamna a jihar Kano. Kuma wannan hukunci da aka yi har yanzu a jihar Kano a yau ba a daina zaman makoki na alhini da abin da ya faru a wannan abin da ya faru ba. Saboda haka duk har yanzu gari dai bai koma normal ba sakamakon wannan abin da aka yi na rashin daɗi.
Honorable Ibrahim Aibi Bello kenan, shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar unguwar Gano a yankin Tarauni. Nan gaba kaɗan za mu je ga kalaman tsohon gwamna Ganduje dangane da nasarar su a kotu, amma kafin haka bari mu je ga jawabin wakilin tsohon ɗan majalisar tarayya na Tarauni, Honorable Nasiru Baballa Ila, wato Honorable Habu PA kenan, a wajen taron tallafawa matan yankin sada injinan markaɗe da tsohon ɗan majalisar ya yi.
Wanda wannan ba shine na farko ba, an yi wani wanda ina Saudiya a wannan lokaci an gayyace ni, ya zamanto bana nan, kuma ya sanar da cewa zai kyala wani, idan na dawo ni zan zo na kaddamar ta shi, in wakilce shi in kaddamar a matsayina na shugaban karamar hukuma. Kuma na zo ne wannan abun, kuma na ga wannan kayan. Allah ya saka masa da alheri. Kuma wannan abu mu muna ƙara godewa Allah. Har yanzu idan ka ga irin wannan, to 'ya'yan jam'iyyar mu na APC a wannan karamar hukuma su ne, ko inda wani aiki ma da aka yi a gwamnatin jiha, yanzu mu da muke shugabannin ƙananan hukumomi mu muka jawo wannan aikin, aka haɗo shi ya kawo ƙasa. To muna gode wa 'ya'yan jam'iyyar APC, muna gode masa, kuma wanda muka suka samu wannan tallafi muna taya su munna.
Honorable Abubakar Zakari Habu PA kenan, shugaban karamar hukumar Tarauni a Kano. Cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi akwai Malama Sabuwa Ahmed Tarauni, mabuɗiyar gidan Nasir Baballe Ila, wadda ta ce hidimar da tsohon wakilin ke yi wa jama'a tare da su duka ta fi ƙarfin wakili mai jiniya a halin yanzu.
Babu abin da zan ce da Honorable Nasiru Baban La'ila, inda yake tiri-tiri da 'yan Tarauni local government ɗinsa gabaki ɗaya yake kulawa da su. Wannan abubuwa da yake yi, yana abubuwa sosai da sosai. Wannan abin da aka bani injin markaɗe ɗin nan zan amfana da shi. Na gode, na gode. Mata suna munna da matasa maza. Nasiru Baban La'ila abin da yake yi babu na ɗayansa. Abin da yake yana ƙoƙari sosai da mutane. Nasiru, duk wanda ka zo wajensa ka kawo matsalar ka ko menene, Nasiru zai warke maka da ita insha Allah. Kuma ina ya masa fatan alheri da zuri'arsa, Allah kuma ya kawo wani babban rabo akan wannan abin da yake yi. Ina masa fata da zuri'arsa.
Malama Sabuwa Ahmed Tarauni. Idan muka koma fagen masu tsokaci a cikin sha'anin mulkin kuma, Mansur Haruna ɗan da gwani ya leƙo yana yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye, tare da fatan managartan ayyukan da yake yi za su yi yaɗo zuwa sauran ƙananan hukumomin Kano, musamman ma idan Gawuna da Garo suka zo.
Shugaban karamar hukumar Kumbotso Hassan Garban Ƙauye Farawa hakika ya zama gwamnan Kumbotso. Abubuwan da ya fito da shi na tsari wanda yake yi, wannan abin ka yaba ne, abin ka gode masa ne, abin ka jinjina masa ne, musamman a harkar ilimi. Kaga abin da yau masu 'yan makarantar nan da ya taimakawa a harkar lafiya, ya ba su kuɗin makaranta. Wannan tsarin muke nema Adam Suleiman, al'ummar jihar Kano, musamman wannan gwamnan da ya zo da baya zai fita da baya. Wannan abin muka so yi, ba a ɗauki kuɗi a je a kashe a wancan wata ƙasa ba. Zuwa yi garin nan ya ɗebi 'yan Kumbotso, 'yan asalin Kumbotso masu makarantar da koyon aikin lafiya, ya biya musu kuɗin makaranta. Kai ƙarshe ma abin da za su ɗin sun fito daga makaranta sun gama karatu, kusan tallafin da za a ba su 100,000 an tanadi wannan kuɗi da za a ba su je harkar.
Amma shi kuma baka ga yadda ita gwamnatin jihar ba ma kaso 50 ta koma ake karɓa a gurin 'yan jihar.
Ka wannan gwamnatin bata san me ake nufi da ilimi ba, bata shirya wa harkar ilimi ba, da haka ba ilimi ne a gabanta ba sai farfaganda.
Duk da yanda ake gani kun tarwatsa ilimin saboda kuna ta gine filayen makarantu da gurare.
Abin da ake maka magana, ya za a taimaka wa ilimi idan da Nasiru Yusuf Gawuna Allah ya kaddara ya zama gwamnan jihar Kano aka rantsar da shi, harkar ilimi za ta inganta, za a yi taimaki ilimi yadda ya dace, domin mai ilimi ne ya san matsalar ilimi. Ka san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi zamani da shugabanni da yawa, da haka yana da experience na mutane da yawa.
Mansur Haruna ɗan dago kenan, hadimin Gawuna is coming a kafafen yaɗa labarai. Shin wai Gawunan zai zo kuwa kamar yadda mabiya ke hasashe? Cikin kalaman tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, mun ji shi yana yin shagobe ga abokanan hamayya 'yan Kwankwasiya, musamman dalilin rashin samun jagora na ƙwarai, da a cewar Ganduje yanzu haka jagoran nasu ya faɗa yanayi na tangal-tangal.
Domin shugabansu yana Yi yana mafarki, shugabansu yana ɗoki, shugabansu ya firgita, shugabansu ya ɗumantu, yana so ya zama shugaban ƙasa. Wannan jam'iyya ta ce ga takara, ka zo kai shugaban ƙasa. Suna neman gwamnan jihar Kano, aka ce gashi jam'iyya ta ba ku dama ku nemi gwamnan jihar Kano a wannan jam'iyya. Amma kuskuren da suka yi, lokacin da suka shiga wannan jam'iyya, hukumar zaɓe ta riga ta rufe littafinta na karɓar 'yan takara daga jam'iyyu. Amma saboda sun riga sun makance, ba su da ilimi, saboda su bundin-bundin ne, takara ba tare da sun yi lissafi ba. Ashe ba su san cewa mu mun yi shiru, mu mun yi likimo.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.